Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'da, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri na alwasaya alqur'aniya, wasiyoyin da Allah ta'ala a cikin Alqur'ani, wanda muna cikin wasiyoyi da suke cikin Suratul An'am, wanda Allah ta'ala ya zana wasu wasiyoyi guda 10. Daga cikinsu na farko, Allah ta'ala ya hani game da shirka. Qul ta'ala wa atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq. Allah ta'ala ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Wannan ita ce halkar mu ta ƙarshe, sai faɗin Allah ta'ala wa la taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Haramun ne, Allah ta'ala ya ce kada ku kashe rai wadda Allah ta'ala ya haramta kashe ta sai dai da haƙƙi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa a matsayin musulmi haramun ne a zubar da jinin shi sai dai ta ga ɗayan hanyoyi guda uku idan sun auku. Annabi ya ce la yahillu damu imri'in muslimin illa ida salas. Ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ne kawai za su iya halatta a zubar da jinin musulmi. Na farko dai annafsu bin nafs, ya kashe rai a kashe shi. Shi ma sharaɗi shine cewa idan dangin yan uwan ba su yafe ba, idan dangin yan uwan ba su yarda su amshi diya ba, idan suka ce kawai za a yi wannan to shikenan. Allah ya ce lakum fil qisasi haya. Kisasin nan da aka ce wanda ya kashe a kashe shi shine rayuwa. Me rayuwa? Bi ma'ana zai tabbatar wa mutane da rayuwa. Duk wanda ya san in ya kashe za a kashe shi, to ba zai taɓa ran kowa ba. In ka ƙyale ran wani, shi ma zai ƙyale naka, wancan shi ma ya ƙyale, ita ma waccan ta ƙyale ran wani, saboda ta san in ta taɓa na wani za a taɓa nata. Shi yasa babu wani abu da Allah ta'ala zai ce ma mutane su yi face alheri ne a gare su duniya da kiyama. Annafsu bin nafs, wanda ya kashe rai, wanda ya kashe wani a kashe shi. Wasayyibu zani, da mutumin da ya taɓa yin aure kuma ya aikata zina, ko da kuma tashi ne, ba wai dole sai ya zamanto tsoho ba. Na uku shine at-tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a, mutumin da ya bar addinin shi, bi ma'ana ya rida, ya rabu da jama'ar musulmai. Wa'annan mutane su ne shari'a ta ba da damar ana zaman lafiya idan suka aikata ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa za a kashe su. Amma in ba shi ba, ya kamata mutane sani cewa asalin rayuwa ta mutane, shi ɗan adam masu middami wal mal ne, da dukiyar da ran shi da dukiyar shi shari'a bata ba da damar a taba ba, bata ba da damar a taba ba. Saboda mi? Allah ta'ala ya ba shi dama na ya rayu. Bai halatta wani ya zo ya zubar mishi da wannan damar ba, ko ya baran mai da ita, ko ya zubar masa da ran shi, sai da wa'annan hanyoyi na shari'a. In ko ne saboda rigima ta siyasa ko ta takara ko hamayya, ko kuma saboda neman kuɗi da kuɗayin duniya ko wani abu makamancin haka, wani ya ɗauki makami ya daɓa wani, wancan ya bar duniya, to matsalolin da za su biyo baya shine idan bai tuba ba shi wannan mutumin da ake magana, kuma ko da ya tuba haddi dai da ma yana nan, ya tuba wannan tsakanin shi da Allah, kuma inda ana shari'a musulunci haddi za a tsaida mai. Sannan babban matsala shine cewa akwai mutumin da ba zai wuce ɗan shekara 27, 30, 35 zuwa 40, sai ya zo ya ɗauki makami sai samu wani wanda ya ba shekara 60 baya. Ba maki wannan mutumin ya yi tsawon shekaru sama da shekara 40 cikin rayuwar shi yana sabon Allah, sai mutum ya zo kashe shi. Kai baka kai shekara 40 ba ma a duniya, da 25 ka zo ka kashe wani ɗan shekara 60, a zo gobe kiyama a ɗauki zunuban shi baki ɗaya ɗora maka. Wace irin asara ta kai wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ba zai taɓa gushewa ba a matsayin shi na musulmi yana da wani yalwa, yana jin wani me yake suna sauƙi ko sarari ko sararawa a rayuwa. Annabi ya ce Malam Yusuf daman haraman, muddin dai bai zubar da wani jini na haramun ba. In dai mutum ya zubar da jini na haramun ya kashe wani, to matsala ta riga ta uku. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo hilin kiyama, wanda ya kashe wani, wanda aka kashe kin nan zai kamo wanda ya kashe shi, yana riƙe da kanshi, kai a hannun wanda aka kashe. Wanda aka kashe gashi nan ya zo hilin kiyama ba kai, ga kanshi a hannu, kuma ya cakumo wanda ya kashe shi da hannu guda. Jijiyoyin wuyan shi suna tsarta jini zuwa al'arshin Ubangiji sama. Yana cewa ya Rabbi, ya Ubangiji, salha zalimar qatalan, ya Allah tambayi wannan dan me yasa ya kashe ni. Mashhad wanda yake gaskiya hankali na tashi a ce ga mutum yana magana ba kai ya rabu da wuya, sannan ga jini yana tsartuwa zuwa sama, kuma mutum yana magana cewa ya Rabbi, ya Ubangiji, salha za tambayi wannan lima qatalan, dan me yasa ya kashe ni. Kuma Allah zai tambaye ka me yasa kashe shi.
Rigima ta siyasa, sai mun ga bayan wani. In ka ga bayan shi, me za ka yi a duniya? Rigima ta gona ko rijiya ko dukiya ko takara a wani matsayi ko takara wurin neman aure ko mulki ko na makamancin haka. Wani ya ɗauki makami ya daɓa ma wani ya kashe shi. Abin da zai biyo baya sai ya zamanto kamar yadda Allah ta'ala ya ba mu labari game da kissa 'ya'yan annabi Adam guda biyu. Wance ya ce la'aktulannak, zan kashe ka. Qala, ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Allah da ya amsa sadakar da na yi taka bai amsa ba, Allah yana amsar aiki ne na masu tsoron Allah, ba kai ikhlasi ba ne. Amma ni kuma dan ka meka hannunka zuwa gare ni, ni ba zan meka nawa ba. Me yasa? Inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar. Me yasa? Wa zalika jazaa'u zalimi. Ina so in ka taba ni kace da sunan za kashe ni, zunubi na da naka gobe kiyama gabaki ɗaya ya zamanto ka ɗauki. Wannan kuma shine sakamakon azzalimai wanda zai kashe wani. Shi yasa mutum ya yi taka tsantsan gami da wani da za kashe. Sannan ka yi tunani, wanan nan da kashe kai shine kake da matsala da shi. Dan Allah, dan me yasa zaka sanya ɓaci rai da kuma damuwa da baƙin ciki ga duk wanda yake kulawa? In magidanci ne ka kashe shi, yanzu ka mai da 'ya'yan shi marayu. Ka kashe shi, ka mai da matar shi ta zamanto bazawara. Ka kashe shi, ka raba iyaye da ɗansu. Wannan duka ya kamata a ce mutum ya yi tunani kafin ya ɗauki makami lokacin da zai kashe wani. Yanzu anya kai za ka so a ce wani ya mai da 'ya'yanka marayu, bi ma'ana ya kai ya amfani da makami ya wannan inka? Anya za ka so wani ya mai da iyalinka ta koma bazawara? Anya za ka so a ce naka iyayen sun rasa ka? Shi ne kake ƙoƙarin kai ka sanya wasu iyaye su faɗa ciki. Wannan shi ne gaskiyar magana. Duk wannan mutum zai duba sai ga hadisin da ma'aiki yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ɗayan ku ba zai yi imani ba sai ya so wa ɗan uwan shi abin da yake so ma kanshi. Yanzu wannan abun kana so a yi ma, kana so wani ya mai da 'ya'yanka marayu? A'a, to kada ka mai da 'ya'yan wani marayu. Kana so matarka ta shiga ta kaba ta koma bazawara? A'a, kada ka mai da matar wani ta zamanto bazawara. Kana so naka iyayen su rasa ka? Lalle za a rasu, amma kuma kowa yana kauce wannan. Kana so naka iyayen su rasa ka? A'a. To don me yasa su wa'ance zaka bara musu da ɗansu? Ka tsaya kai wannan tunanin. Shi yasa wani da ya zo wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullah, ina so a bani dama aikata alfasha. Ya tambaya kenan. Annabi ya kira shi ya mai tambayoyi wanda shi da kanshi ba kanshi ansa. Da wa kake? Da mace. Matan da zaka yi dai, zaka so kai ayi da diyarka? A'a. Kanwar ka fa? A'a. Yayar ka fa? A'a. Mahaifiyarka? A'a. Ita to duk wanda zaka yi da ita kanwar wani ce, yayar wani ce, diyar wani ce, matar wani ce, sannan kuma uwa ce ga wani. Idan baka so kai ayi ɓanna da naka iyali, to ka kauce na wani. To idan baka so a zubar da naka jini ko a maida 'ya'yanka su zama marayu ko na makamanci haka, kamata kai ma ka kauce wa duk abin da zai kai zuwa ga zubar da jinin wani. Shi yasa addinin musulunci ɗan adam yana da kima, yana da daraja. Yana da kima, yana da daraja. Zubar da jini yana da tasirin gaske. Shi yasa a wurin yaƙi aka je, wani bawan Allah ya yaƙi wani sahabi sai da ya zamanto takobin shi ya faɗi, wancan takobi in makamin shi ya rabu da shi, wancan sahabin da ya nuho shi ya dirkake shi sai faɗi kalmar shahada. Amma bai bar shi ba. Ya san cewa qala ha ta'awuzan, kamar yadda ya gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana so ne wannan kalmar ta kare shi. Sai sahabin ne ya ɗauki makami ya sara mishi. Daga shi aka gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ai wani gashi a hilin daga abin da ya faru shi. Annabi ya ce a qataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya faɗi la ilaha illallah. Ya ce ya rasulullah, innama qala ha ta'awuzan, ya faɗa ne kawai don ya samu kariyar kai, ni na san ba da gaske yake ba. Annabi ya ce hal shaqqaqta an qalbi, ka tsaga zuciyar shi ka gani? Ka tsaga zuciyar shi ka gani? Me ake so shine mutum ya faɗi kalmar shahada da bakin shi, shikenan, zahirin shi ake hukunci, wallahu ya tawalla sara'ir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah, wannan aikin da aka yi ba ruwana, ban goyi baya ba, kuma ba hannuna a ciki. Sahabin ya ce na ji damuwar da sai da zamanto ina tunanin da ma a ce ban musulunta ba sai bayan wannan abin ne na musulunta, saboda kalmar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da haka yan uwa masu daraja, rai ko da na wanda ba musulmi ba ne, kai ba ran musulmi ba, dabba kanta. Dabba kanta a musulunci in dai ba ci za ka yi ba haramun ne. Mutum ya ɗauki abun halbin tsuntsaye ba ci zai yi ba, ba da sunan farauta ba, kawai rinka halbewa Shi dai ya ga cewa ya koyi harbi, ya harbe wancan, ya harbe wancan, alhali tsuntsaye ko wani abu wanda ba ci ake ba ko kuma baya da buƙatar ya ci. To shari'a ba ta yarda da wannan ba. Idan shari'a za ta haramta muna kashe tururuwa, to ina ga ɗan adam? Tururuwa fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta kashe ta, to ina ga ɗan adam? Da haka yana da kyau ɗan adam mutum ya sani cewa babban laifi da ke da kwai, Allah ta'ala zai ya tanadi, zai ya hushi da duk wanda ya kashe mutum, ya tanada mai wuta, sawa'an zai dawoma ko ba zai dawoma a jahannama. Wannan wata mas'ala ce mukhtalaf fiha tsakanin malamai. Amma dai babban abu da mutum zai gano kawai shine cewa anya ka tanadi lada linkin balinkin da in ka kashe mutum aka kawo zunuban shi ba zai dame ka ba. Wani ya zo da zunubi miliyan 2, anya ka tanadi lada miliyan 4 misali kenan, wanda za a ce biyu naka ne, biyu wannan ya zama to ka tsira? Babu. To haka kisan kai haramun ne a addinin musulunci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum mri'in kullum muslimin alal muslimi haram damuhu wa maluhu wa irduhu. Dukkanin musulmi haramun ne dan uwan shi musulmi ya taba mishi jinin shi da dukiyar shi da mutuncin shi. Haramun ne kwata-kwata, da jini da dukiya da mutunci kar mutum ya taba. Saboda me? Bai halatta ka zubar da jinin wani ba, bai halatta ka ci mutuncin wani ba, bai halatta ka ci dukiyar wani ba. Wa'annan abubuwa abubuwa ne wanda shari'a take so dan adam ya yi iya ƙoƙari ya kauce ma. Saboda babbar damuwa ce tsayuwarka a gaban Allah wani ya zo da kai a hilin kiyama. Duk gwagwarmayar nan da ake, kowa yana nafsi nafsi, uba ya ga ɗa yana gudu, uwa ta ga ɗanta ta guje mishi, uba ɗan yana ganin iyaye gudu. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Me yasa? Li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa daga cikin su akwai abin da ya dame shi. A ce a irin wannan yanayin wani yana bin cikin jama'a lungu lungu, sako sako, ya kamo ka hannun shi kan shi a hannu guda, ya riko ka da hannu ɗaya, ya zo da kai a hilin kiyama ya ce Allah tambaya mini wani me yasa kashe ni. Yana da matsala sosai. A kwashe zunubin shi gabaki ɗaya a ɗora ma. Yanzu ko da da lada uku ya zo bi izinin la aljanna za shi. Kai kun ka kwashe zunubi shi saboda wani abu da shedan ya sama na son duniya ko kuma na kasa mallaka zuciyarka ko wani abu. Da haka duk wanda yake ganin zai iya tara jama'a su kashe wasu ko saboda siyasa ko wani abu, ya tanadi sakamakon da zai gani a gobe kiyama. Ana ya kamata mu tsaya saboda ƙurewar lokaci. Abin da mu faɗa daidai Allah ta'ala ba mu lada, abin da mu kuskure Allah maɗauki sarki ya fi muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. هو الحب يا الله، هو الحب يا الله، هو الحب يا.